Kar ku damu da Sani Jungul kan kuɗi ya sai da girma, babu tsufa, babu yanci, babu lissafin makoma. Hakanan yake zaune sungul har da duk mabiyan shi suma sun makance kan biyayya dan baɗar duniya a ƙazama.
Zantukan da kayo ya hayya ɗan tsaya gana ka kai ma, tunda dai ka san ƙasida dan ka san mun san ta muma. Ba ni zagi ka ci sa'a dan kwada na kunduma ma. Malaminmu yana gaban ka, kai kaɗan kai shi ya yoma. Malamin da kake ta zagi ya hane mu kana da sa'a, ya kira mu riƙo ga Allah banda mummunar ɗabi'a. Malami da kurakuransa bai saka ai mai bara'a, sai ko in wawa ka samu ko irin kamar muru'a. Malamai sun zarce kowa, mai takaici yayi takaici, Rabbana ya tsara wannan ya ishe su gurin karamci. Ra'ayin kowa da nashi na yi nawa kana habaici, malamin mu yana da nashi kakirai ɗancin abinci. Na ga jahilci a fili masu ilmi sun fahimta, banda shafewar basira ya makaho zai ɗumauta. Musulun musulun ibara musulunci ba mugunta, shi Imamu yake kiranmu da mu lura maza da mata. Ba nufinsa ƙasa a rusa, kyautatawa duk a fasa, ba zubar da jini nufi ba ko gidaje duk a rusa. Wanda duk manufarsa sharri za ya koma ne a kansa, wanda zai zagi ya dage za mu rama babu fashi. Wanda baya gane nasi sai idan ka mai da naushi, banda ma illar jahala jahili shi ba ruwan shi. Malamin da ya tsarkake ka sai a baka guba ka bashi. Sakararru ne a zauce sun gare dai zai su kauce, wai da ilmi za a kauce sai da jahilci a dace. Wanga mummunar kwatance babu mai sai ɓatacce, malami ko za a zagaye jahili to sai ya kauce. Shehu Sani na da tausayi ba ya kai mu ya juya baya, dole gyara sai da lura in kwanki gida a juya. Banda wawawa ya ɗauka zage-zage ake a shirya, dole sanyi sai da zafi za a gane kwari da hanya.
A 'yan uwa masu bibiyan wannan tasha a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka saurara, wannan zazzafan martani ne wanda Alaramma Khamis Hashim Rigacikun, wanda aka fi sanin shi ya shahara ne wajen jama Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria baƙi a lokacin da suke tafsirin Alƙur'ani, ya mai da martani wa makahon can wanda ya yi zagi da cin mutunci ga Sheikh Sani Yahaya Jingir saboda ya bayyana ra'ayin shi na siyasa. 'Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku ci gaba da bibiyan wannan channel mai suna Muhanex Media domin samun ilmantarwa da faɗakantarwa da kuma karatukan malaman addinin Musulunci. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan baitoti a comment section.